نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da san salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, a wannan rana ta Lahadi 24 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da shekara 1446, daidai da 23 ga watan biyu, suka ce miladiya tana da shekara 2025. Mun haɗu a wannan masallaci wanda ake kira Masjidu Hamza, wanda yake wannan unguwa ta Tudu da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke Jamhuriyar Nijar, domin gabatar da muhadara, wato darasi wanda yake da taken Afdalul A'mal fi Ramadan, ayyuka mafi falala wanda ake yi a cikin watan azumin Ramadana. Watan azumin Ramadan yana ɗaya daga cikin watanni na musulunci masu girma da daraja. Shi ne ma mafi falalar watanni da ke cikin tsawon shekara a musulunci. Sannan a cikin wannan wata na Ramadan, musulmai suna gabatar da wata ibada mai girma daga cikin ibadodi da Allah madaukakin sarki ya shar'anta, wadda ita wannan ibada ɗin rukuni ce, wato gimshiki ce daga cikin gimshikan addinin musulunci guda biyar, wato azumin Ramadan. Yin azumin Ramadana wajibi ne akan duk musulmi wanda yake baligi, mai hankali, wanda yake zaman gida ba a cikin balaguro ba, wanda kuma ya kuɓuta daga duk wani abin da ke hana mutum ya yi azumi. Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an farillanta muku yin azumi kamar yadda aka farillantar da yin wannan azumi ɗin akan al'ummomin da suka gabata kamin wannan al'umma taku. Wato kamin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'ummomi da suka wuce sun yi azumi. Sai dai yaya suka yi azuminsu, adadin kwanakin ko cikin wani wata ne, wannan Allahu a'lam. Amma dai tabbas Allah ya farillanta musu su yi azumi. To haka wannan watan azumi na Ramadan, idan Allah ya kai mu a cikin wannan wata ɗin, to ya muna wata falala mai girma, ya muna wata gata saboda alheran da ke cikin wannan wata ɗin. Akwai waɗanda bara an yi azumi da su, a yanzu maganan nan da muke babu su. Sannan kuma so da yawa daga cikinmu za ka ga cewa idan aka zo azumi, azumi ya zo ƙarshe, da yawa cikinmu sukan yi nadama. Mutum yakan ji cewa bai aikata ayyuka masu yawa ba, ko kuma akwai alherai da yawa da bai yi ba, sai ce in Allah ya kai mu wani azumi mai zuwa, to za ni yi kaza, za yi kaza, zan yi kaza. To wannan alƙawalin da wannan kyaukyawar manufar da kake ɗauka, ya kamata idan Allah ya gwada maka wani azumin, to kar ka maimaita kuskuren da kai a baya, sai kai ƙoƙari ka ribaci wannan azumin. Da haka ayyuka mafi falala wanda ke cikin watan azumin Ramadana da za mu yi bayani a kansu, abu na farko shine yin azumin karan kanshi. Yin azumin Ramadan a matsayin shi na rukuni daga cikin rukunan addinin musulunci, a matsayin shi na farilla wadda Allah ya farillanta da ayar Qur'ani da ke cikin Suratul Baqara wadda muka karanta ɗazu, wanda duk mutumin da kaga baya azumi.
Bayan baya da wata lalura, baya da wani hanzari wanda musulunci ya ba mai shi damar ya aje azumi, to wannan mutumin fasiki ne. Al-Imam Zahabi rahimahullah yana cewa abu ne tabbatacce a gurin musulmai cewa duk wanda ya bar azumin Ramadana da gangan ba tare da wani uzuri ba, to wannan mutumin ƙara mazinaci da shi, ƙara mai shan giya da shi, ɓarawo ya hi shi a musulunci. Balma malaman musulunci suna shakkun addinin wannan mutuma, suna shakkun musuluncin shi, saboda idan mutum musulmi ne ba zai ƙyale watan azumin Ramadana ba ya ƙi yin azumi da gangan ba tare da wani uzuri ba wanda shari'a ta zo da shi. Allah madaukakin sarki, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya rawaito daga gare shi a cikin alhadithul qudusi, Allah ya ce: Kullu amal ibn adama la kullu amal ibn adama lahu. Duk wani aikin da ɗan adam zai yi nashi ne na kanshi. Yace illa sawm, in banda azumi, fa innahu li, shi azumi nawa ne, in ji Allah madaukakin sarki, wa ana ajizi bihi, wa ana ajizi bihi, ni ke ba da sakamako da lada akan azumi. Malaman musulunci da suka kalli wannan hadisi sai suka tattauna mi ake ruhi da ma'anar shi, saboda cikin hadisin Allah yana cewa ne duk wani aiki da ɗan adam zai yi nashi ne, shi ɗan adam ɗin. Allah ya ce amma banda azumi, shi azumi nawa ne kuma ni ke ba da sakamako a kan shi. Miye hikima, miye dalilin da yasa Allah ya keɓance azumi da wannan falala? Malamai sun gayi dalilai da hikimomi masu yawa, daga cikinsu akwai waɗanda zan ambata a yanzu. Hikima ta farko, malamai suka ce saboda shi azumi ba wanda ya san iyakacin ladar shi sai Allah. Ibadodi da yawa a musulunci sai a ce in ka aikata kaza ga ladar da za a baka, in ka aikata kaza ga falalar da ke gare ka, in ka aikata kaza ga matsayin da Allah zai baka. Amma da aka zo kan azumi sai Allah ya ɓoye ladar, bai gaye ta ba, kuma sai ya gayi cewa ladar tana gurin shi, wanda wannan zai nuna maka falala guda biyu kenan: kasantuwar ba wanda ya san iyakacin sakamakon lada sai Allah maɗaukakin sarki, shi kaɗai ya san ladar azumi. Sannan na biyu, mahimmancin azumi a gurin Allah maɗaukakin sarki ta yadda shi ke ba da sakamakon shi kuma shi kaɗai ya san abin da zai ba da na sakamakon. Sannan dalili na biyu da yasa Allah ya ma azumi wannan falala shine kasantuwar azumi shine ibadar da mutum zaka yi wanda aka hisaran cewa babu riya a ciki, wanda aka hisaran cewa kana da tsoron Allah, wanda aka hisaran cewa kana yin shi ne don Allah ba don wani abu ba. Duk abin da ba azumi ba na ibadodi, mutum kana iya ka yi shi don wani wanda ba Allah ba. Mutum zai iya zuwa yana sallah, ya rinka karatu mai kyau, ya yi murya mai daɗi don ya birge mutane. Mutum zai iya sadaka, ya yi tarabon kuɗi, ya ciyar da talakawa ba don komai ba sai don a ce wane mai kyauta ne, a rinka yabon shi. Mutum misali zai iya kai mutane hajji don a rinka yabon shi, a ce ai wane yana biya ma mutane kuɗaɗe suna zuwa hajji. Amma azumi mutum ba za a yi shi don wani wanda ba Allah ba, saboda ba za ka ini da ƙishirwa, ka ini da yunwa, ka kame kanka daga duk wani abin da yake na sha'awa don saboda birge wani. Ko da ka yi mai a zahiri a gaban idon shi, to da ka kaɗai ta ka shiga makewaya ko ka shiga cikin ɗaki, za ka ci ka sha ba tare da sanin kowa ba. Amma kaga mai azumi, dan yana jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki kuma yana ji a ran shi cewa Allah yana ganin shi, yana sane da shi, duk inda ya shiga ba zai ci ba, ba zai sha ba, haka zai haƙura da yunwa shi da ƙishirwar shi saboda Allah Maɗaukakin sarki. Da haka wannan ne yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa cikin wannan alhadithul qudusi cewa azumi nashi ne kuma shi ke ba da sakamako akan azumi. Da haka a cikin watan azumin Ramadan Ibada ta farko da ya kamata musulmi ya kula da ita, ya ba ta muhimmanci, ya lura da ita, ya shagaltu da ita, wadda ibada ce da ta fi dukkan ibadodi falala a cikin azumi, shine yin azumin Ramadan ɗin da kanshi. Ba mai ƙin yin azumi daga cikin musulmai sai mutumin da yake mutumin banza, mutumin da yake fasiki ne, wanda kamar yadda muka gayi a baya, a gurin malaman musulunci ƙara ɓarawo da shi, ƙara mazinaci da shi, ƙara ma ɗan fashi da makami sama da irin wannan mutumin. Tunda musuluncin shi ma malamai ke shakku, anya ko wannan musulmi ne wanda lahiyar shi kalau, ba uzuri ba dalili, haka kawai ya ƙi azumi. To sannan muka ɗauki ibada ta biyu, wanda ita ce ibada da ta fi falala mai ɗimbin lada a cikin watan azumin Ramadan, shi ne karanta Alƙur'ani. Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Alƙur'ani mai girma da watan azumin Ramadana. Saboda mai abu na farko, shi karan kanshi Alƙur'anin an saukar da shi ne cikin watan Ramadan. Allah ya fara saukar da Ƙur'ani ga manzo Allah alaihi salatu wassalam, ya saukar da shi ne a cikin watan azumin Ramadan. Shi yasa Allah ya gaya a suratul Baqara ya ce: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah ya ce shahru Ramadan, watan azumi na Ramadana, shine wata wanda unzila fihi alquran, a cikin shi aka saukar da alqur'ani. Qur'ani ne ya zamanto hudan linnasi, shiriya ce ga mutane. Kenan lokacin da Allah ya so ya haskaka duniya da musulunci, ya so ya haskaka duniya da wahayi, to sai ya saukar ma al'umman nan da alƙur'ani. Wanda idan kun lura da kyau za ku ga duk abin da yake da alaƙa da ƙur'ani to a gurin Allah mai girma ne. Kuma dukkan abin da yake da alaƙa da ƙur'ani sai kaga Allah ya fifita shi sama da komai. In kuka ɗauka, Allah ya yi al'ummomi da yawa da suka gabata, al'ummar Annabi Musa, al'ummar Annabi Isa, al'ummar Annabi Nuh, al'ummar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wa alaihi salatu wassalam. In ka ɗauka dukkan al'ummomin nan da su da manzanninsu da alƙur'ani da littafan da Allah ya saukar musu, kamar Attaura da Injila da Zabura da annabawan da Allah ya aiko musu, duk da wannan al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi dukkan al'ummomin su gaba ɗaya. A lahira ma in an yi hisabi kamin a shiga aljanna, mutane na farko da za su shiga aljanna shine al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan a cikin gidan aljanna al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce al'ummar da ta fi dukkan al'ummomi yawa. Saboda me? Dan a cikinta aka saukar da Qur'ani. Na biyu, in ka ɗauki Annabi da kanshi alaihi salatu wassalam, dukkan annaba da Allah ya aiko tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ba wani annabin da ke da falala da girma da daraja da kima da ƙarin mutunci da falala kamar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Saboda me? Saboda akan shi Allah ya saukar da Qur'ani. Sannan kuma in ka ɗauka ta ɓangaren lokutayya, dukkan watanni 12 da ke cikin shekara, Allah madaukakin sarki ya gaya cewa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Ƙididdigar watanni a gurin Allah wata 12 ne. To cikin watan nan 12, tun daga watan Al-Muharram har ka zagayo kan na 12 watan Zulhijja, ba watan da ya kai Ramadana daraja. Saboda me? Saboda a cikin shi aka saukar da Qur'ani. Sannan ka ɗauki shi Ramadana ɗin da kanshi, watan Ramadana ɗin da kanshi, a cikin kwanakin shi 30 gaba ɗaya ko kwanakin shi 29 gaba ɗaya, babu daren da ya kai daren Lailatul Qadr kima. Saboda me? Saboda a cikin shi aka saukar da Qur'ani. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, lalle mun saukar da Alqur'ani ne a cikin daren Lailatul Qadr. Kasantuwar cikin azumi daren Lailatul Qadr aka saukar da Qur'ani, sai ya zamanto wannan daren ya fi dukkan daruka gaba ɗaya. To kenan wannan sai ya nuna mana cewa Alqur'ani mai girma littafi ne mai daraja, wanda ya kamata a cikin watan azumin Ramadana mutum ya yawaita karanta Qur'ani. Saboda me? Ramadana wata ne na Alqur'ani mai girma. Sannan da yawa daga cikinmu Idan aka ce karatun Ƙur'ani yana da falala cikin Ramadan, suna tsammani ana nuhin falalar ta taƙaita ne shine lokacin da kake da azumi kamin ka buɗe baki. Ba haka ake nufi ba. Kun san da cewa karatun Ƙur'ani da dare a cikin watan Ramadana ya hi lada sama da rana. Karatun Ƙur'ani a cikin azumin Ramadana da dare ya hi falala sama da karanta Ƙur'ani da rana a cikin watan Ramadan. Tare da cewa za ku da yawa daga cikin musulmai ya suke da rana kawai suke karanta Ƙur'ani, da dare ya yi sai mutum ya ce to shikenan, kamar lokacin karanta Ƙur'ani ya ƙare. Alhali Ƙur'anin a cikin Ramadana da Allah ya tashi saukar da shi, da daren ya saukar da shi. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, cikin dare aka saukar da shi. Shi yasa da wannan waɗansu daga cikin malaman musulunci suke cewa karatun Ƙur'ani da dare a cikin watan Ramadana ya yi falala. Sannan kun ga ai da rana ta yi akwai ayyuka da shagulgulla da ɗawainiya da wahalar ƙishirwa da yunwa da sauransu, ta yi baka samu dama ba ko gajiya da wahala ta hana ka yi karatu yadda kake so. To amma bayan ka sha ruwa kana da ‘yanci har zuwa ketowa alfijiri kai ta karanta Alkur'ani mai girma. Daga cikin dalilan da ke nuna mana cewa karanta Ƙur'ani cikin watan Ramadana yana da falala sosan gaske, Annabi alaihi salatu wassalam duk azumi in ya kama, mala'ika Jibril yakan zo gurin shi sai su rinka bitar karatun Ƙur'ani, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari cewa duk lokaci idan Ramadana ya kama, mala'ika Jibril yakan zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam su rinka karanta Alƙur'ani. Kenan wannan ya nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana baiwa Ƙur'ani muhimmanci a cikin watan azumin Ramadana. Kenan cikin watan azumin Ramadana ka karanta Ƙur'ani duk lokacin da ka samu dama, da sahe ne, da rana ne, da marice ne, da dare ne, duka lokaci ne karatun Ƙur'ani, amma da dare ya fi falala. Shekarar da Annabi alaihi salatu wassalam ya rasu, shekarar da Annabi alaihi salatu wassalam ya rasu, a wannan azumin so biyu suka yi saukar Ƙur'ani da Jibril. A yadda aka saba, Jibril yakan zo ne su yi bita Ƙur'ani so ɗaya, amma a shekarar da Annabi ya rasu a cikinta alaihi salatu wassalam, har so biyu suka yi bita Alƙur'ani mai girma. Sannan kada ku manta, karatun Ƙur'ani ko da ba cikin watan azumin Ramadana ba yana da falala, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da ƙa'ida a hadisin da Abdullahi ibn Mas'ud ya rawaito, yana cikin Jami'ut Tirmidhi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya a cikin Alƙur'ani za a ba shi lada 10. Kamar yanzu idan mutum ya ce alhamdu, harafi 5 ne, lada 50. Duk harafi za a baka lada 10. To kun san daman ka'idar Allah a cikin aiki, kamar yadda ya gaya a Ƙur'ani kuma Annabi ya bayyanar a cikin hadisai, in mutum kai aiki guda ɗaya, alhasanatu bi ashri amsalha, duk aiki guda ɗaya na ƙwarai za a linka ma shi ya zo gida 10. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa Allah yakan linka ma har ya kai 700. Aiki guda da kai na lada, a linka shi gida 10, a linka shi ya kai har 700. Sannan kuma wa yazidu Allahu man yasha'u, wani ma Allah yakan linka mai linkin balinki, wanda Allah ya ga dama sai mai ƙari. Kenan duk wannan zai nuna musulmi cewa lalle ka karanta Alƙur'ani a cikin watan azumin Ramadana. To ya kamata mutum ya karanta Ƙur'ani? Za ka karanta Ƙur'ani ne da gwargwadon abin da Allah ya yassare maka. Faqra'u ma tayassara min alqur'an, ku karanta abin da ya sauka gare ku na Alƙur'ani mai girma, a cikin sallah ne ko wajen sallah. Saboda me? Ƙoƙari na iya karanta Ƙur'ani, Allah bai mutane ɗaya ba a ciki. Akwai wanda cikin watan azumi zai iya sauka sau ɗaya, akwai wanda zai iya yin sauka biyu, akwai wanda zai iya yin biyar, akwai wanda zai iya yin 10, akwai wanda zai iya yin sama da haka. Akwai wanda kuma bai karance Ƙur'anin gaba ɗaya ba, ballantana ya iya sauke shi. To gwargwadon abin da Allah ya baka, gwargwadon abin da za ka yi. Ko da sura biyu kawai ka iya, ka karanta ka maimaita, ka je ka dawo, ka karanta ka maimaita, ka je ka dawo. Sannan ka rinka saurare, saboda sauraron Ƙur'ani ma yana da lada. In ka samu dama ka karanta, ka karanta. In ka samu dama ka saurara. In ka samu dama, karatuttukan da malamai suke yi na fassarar Ƙur'ani, majalisai na ilimi da malamai suke yi na karatuttuka da tafsirin Ƙur'ani, Da sauran karatuka da ake yi, sai ka je ka rinka saurare ka amfana. Duk wanda ya daga cikin ayyuka masu falala wanda ake samun lada mai ɗimbin yawa a cikin watan azumin Ramadan. Aiki na uku daga cikin ayyukan da ke da lada da yawa a cikin watan Ramadana shine yin sallah. Yin sallah. Sallah kun sani a musulunci ta kasu gida biyu. Akwai salloli na farilla, akwai salloli na nafila. Su salloli na farilla a cikin Ramadana ne ko ba a cikin Ramadana ba, wajibi ne musulmi ya kula da su. Saboda Allah ya yi umarni a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma wanda ya ce a tsayar da sallah. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Wa aqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Da waɗansu ayoyin da ba wannan ba. Allah ya nuna cewa musulmi ya tsayar da sallah. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Musulmi ya tsayar da sallah wajibi ne akan shi. Me ma'ana tsayar da sallah? Abu na farko, ka yi ta a lokaci. Allah ya gayi cewa inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Sallah farilla ce akan mu'minai wadda Allah ya sanya mata lokaci. Shi yasa al-Imam Malik rahimahullah yake cewa sallah tana da ka'idodi guda biyu. Allah ya sanya mata lokacin da take shigowa, Allah ya sanya mata lokacin da take hita. Idan ka yi sallah kamin lokaci ya shiga da sunan farilla, Allah baya karɓa, saboda ba a lokacin da kake so za ka yi ba, a lokacin da shi yake so ne. Sannan idan lokaci ya shigo ka ƙi yin sallah sai da lokaci ya hita, to in kuma ka yi, Allah baya so. Kenan sallah tana da lokacin da Allah ya sanya mata. To kula da sallah, tsayar da sallah na farko shine ka yi ta me a cikin lokacinta. To da yawa daga cikin musulmai za ku ga ba su sallah sai azumi ya kama, wanda wannan kuskure, wannan kuskure. Allahn da za ka yi ma sallah cikin azumi, in dai shi kake bauta ma, to a cikin azumi da wajen azumi akwai shi. Akwai wanda za ka ga ba su sallah sai azumi ya kama. Akwai ababe da yawa suke wanda ba su da kyau, sai su ce to in azumi ya zo duk za mu tuba. A idan sallah farilla ce akan musulmi a cikin azumi da ma wajen azumin Ramadana. Kenan idan azumi ya shigo, to za ka ƙara ba sallah muhimmanci. Idan azumi ya shigo, za ka ƙara kula da sallah wadda daman kana kula da ita, amma yanzu za ka yi me? Za ka yi ƙari na kula da ita. Daga cikin kuskuren da ake samu waɗansu na yi, sai mutum ya ce azumi yake, in yayi sahur ya kwanta, ba zai tashi ya sallah asuba ba sai ƙarfe 7, wanda wannan kuskure ne. Ko kuma ka samu mutum misali da rana ya ta sheƙa kwana tun 11 ko kuma tun 12, ba zai tashi ba sai la'asar, sai ya zamanto yana haɗa salloli. Ko kuma mutum in yayi sallah la'asar, in yayi sallah azhar kai, yayi kwana, ba zai tashi ba sai dab da magariba. Wannan babban kuskure ne kuma babban zunubi ne, saboda jinkirtar da sallah daga lokacinta yana daga cikin dalilan da ke sa mutum ya shiga wuta. Allah ya gaya Qur'ani yake cewa fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Bala'i da musiba da bone sun tabbata akan masu sallah da ke jinkirta sallar su daga lokacinta, suna rabkanuwa daga sallah. Ma'anar da shi ne mai suna jinkirta sallah sai lokaci ya hita. Ba sa sallar asuba sai rana ta hito, ba sa sallar azhar sai sun hada ta da la'asar, wani lokaci ba su magariba sai sun hada ta da isha'i. Da haka wannan babban zunubi. Sallah ta biyu da ya kamata mutum ya kula da ita cikin watan Ramadana shine salloli na nafila da ake yi. Salloli na nafila kuma da ake cikin Ramadana iri-iri ne. Na daidai, akwai salloli na nafilan da kamin zuwan azumi daman ana yin su. Kamar me? Kamar rako'in nan 12 da ake ce ma sunanun rawatib, wanda ya zo a hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam, hadisi ingantacce, ya ce duk wanda ya kiyaye waɗannan rako'i 12, Allah zai gina mai gida a cikin aljanna. Rako'in 12 su ne raka'a biyu kamin sallar asuba, wanda ake ce ma raka'at alfajiri. Wannan rako'in suna da falala, Annabi ya ce sun yi duniya da abin da ke cikinta, kamar yadda ya zuwa Sahihu Muslim. Sannan yin raka'a huɗu kamin sallar azhar, kai raka'a huɗu kamin sallar azhar.
Kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame, sannan kai sallar azhar, kai sallar azhar. Sannan bayan sallar azhar akwai raka'a biyu, in ka hada sun zamanto takwas kenan. Sannan bayan magariba akwai raka'a biyu, sun zama 10. Bayan sallar isha'i akwai raka'a biyu, sun zama nawa? Raka'a 12. Waɗannan raka'o'i 12 ya dace ga duk musulmi ya kula da su a cikin Ramadana ne ko ba cikin Ramadana ba. Daga cikin kurakuran da waɗansu ke yi bayan sallar isha'i cikin watan Ramadana, ba sa yi waɗannan rako'i biyu, sai su ce kawai tarawihi za su yi. A waɗannan rako'i biyu ko cikin Ramadana akwai su. Kina waɗannan suna daga cikin sallolin da ake kula da su a cikin watan Ramadan. Sannan kuma akwai sallar tarawihi. Me sallar tarawihi? Sallar asham, wanda sallah ce wadda take da falala saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ta, kamar yadda zuwa Sahihul Bukhari da cikin Muwatta na Imam Malik da sauran littafan sunna. Annabi alaihi salatu wassalam ya hito masallaci yayi limanci, mutane suka taru suka yi sallah tare da shi. Sannan kuma aka zo gobe, mutane suka ƙara taruwa, ya ba su sallah. Aka zo rana ta uku, ya ƙara ba su sallah. Da aka zo rana ta huɗu sai ya ƙi hitowa. Ko dai a rana ta huɗu ne ya ƙi hitowa, ko kuma a rana ta uku, saboda mutane sun cika, sun cika masallaci, har sun zo ƙofar gidan shi suna alamu wanda zai gane cewa ko da yana kwana ne, ko da bai san akwai su ba a waje. Suka yi ta alamu don ya gane cewa suna bakin gida sun zo sallah, sai bai hito ba. Sai da sahiya ta yi, sai ya ce duk abin da kuka yi a jiya na ji ku, na san da kun taru kun zo mu yi sallah, amma na ƙi hitowa. Ya ce abin da ya sa saboda ina tsoron kada Allah ya farillanta muku yin wannan sallah ne. Da haka sai Annabi alaihi salatu wassalam ya daina hitowa, amma duk da bai hitowa yana yi a gidan shi, sahabbai kowa na yi a gida. Haka aka ci gaba sai da Annabi ya rasu alaihi salatu wassalam. Aka zo zamanin Abubakar, mutane sukan zo har a masallaci su yi sallah, kowa daban-daban, nan ka samu mutum biyu, nan mutum uku, nan 10, suna sallolinsu. Sai da aka zo zamanin Umar, da ya shigo masallaci ya ga mutane warwatse, nan mutum biyu, nan mutum uku, nan mutum biyar, sai yake cewa zai haɗa waɗannan musulman gaba ɗayansu a masallaci su yi sallah da limami guda. Maza ya sanya musu liman, mata ya sanya musu limami. To da wannan sai ya zamanto mai musulmai kullum idan azumi ya kama sukan zo su yi sallar ashan, bayan an gama sallar isha'i sai a tashi a yi wannan nafila din. Kun ga wannan nafila din Annabi ya fara yin ta alaihi salatu wassalam. Sannan me yasa ya ƙyale ta shi? Saboda dan kada a farillanta ta, ya daina yin ta a jami'i. Amma Umar bin Al-Khattab da ya ga cewa to tunda yanzu Annabi ya rasu, Qur'ani bai sake saukowa, babu wani wahayi da zai sauko, da haka sai haɗa kan musulmai suna yi. Da haka yin sallan nan ta nafila ta tarawihi yana daga cikin sunnoni wanda malaman musulunci suka ittifaki a kansu. Sannan haka yin sallah a darukan da ke goman ƙarshe, mutum kai sallar dare a goman ƙarshe na cikin Ramadan, shi ma wannan ya zo a sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Akwai hadisi a Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah, Anas ibn Malik yake cewa da aka zo goman ƙarshe, Annabi alaihi salatu wassalam ya hito yayi musu limanci, maza da mata, da maza da mata kowa ya hito. Ya ce Annabi ya ja sallah da su sai da suka yi tsammanin ma kada su rasa sahur, saboda irin yadda ya sha sallah da su. Kenan duk waɗannan suna nuna cewa akwai wannan salloli nafila da ake yi na tarawihi ko kuma tahajjudi, dukkan su sun tabbata a cikin sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. To mi Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam game da falalar sallah ta nafila a cikin watan azumin Ramadana? Hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda duk ya tsayu cikin watan Ramadana, ya rayar da darukan Ramadana da ƙiyamun laili da yin sallah, zunuban shi da suka gabata, in dai yayi sallar ne dan Allah da neman lada, to Allah zai gafarta mai zunuban shi da suka gabata. Kenan wannan sai nuna cewa yin sallah yana daga cikin ayyukan da suke da falala a Ramadana. Musamman kuma daga cikin salloli da ake kula da su a cikin watan Ramadan akwai sallar witiri. Kun san sallar witiri tana da muhimmanci a musulunci. Shi yasa kamar yadda al-Imam Ibn Qayyim yake faɗa a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, yake cewa sallar witiri tana daga cikin sallolin da Annabi alaihi salatu wassalam baya ƙyale su, yana cikin balaguro ko yana zaman gida. A koda yaushe in yana cikin balaguro witiri yakan yi shi, in yana zaman gida za ya yi witiri. Kenan cikin Ramadana da wajen Ramadana musulmi yana kula da witiri. To kuskuren da ake samu na waɗansu daga cikin musulmai, ba su witiri sai Ramadana zuwa Ramadana. Kuma a Ramadana ma abin da yasa suke witiri shine dan suna sallah ne tare da liman, wanda wannan kuskure ne. Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa duk mutumin da bai witiri mutumin banza ne, ko shaidun shi baya karɓa. Duk mutumin da bai witiri mutumin banza ne, ko shaidun shi baya karɓa. Kenan kaga wanda ya nuna cewa witiri yana da muhimmanci a gurin musulmai. Waɗansu kuma kuskuren da suke yi game da witiri a cikin Ramadana shine idan mutum ya zo sallar tarawihi ya bi liman sallah, da an zo ga witiri, da an kaga witiri sai mutum ya tashi ya tahe shi, sai ya ce in ya zo gida zai yi witiri. Wannan kuskure ne, saboda akwai hadisi da ya zo daga Annabi alaihi salatu wassalam. Hadisin yana cikin Sunan Ibn Majah. Manzo Allah ya ce alaihi salatu wassalam: "Man qama ma al imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu layla." Duk wanda ya tsayu tare da liman, aka yi sallah tare da liman har aka ida tare da liman, za a rubuta ma ladar wanda ya sallar dare gaba ɗaya. Kenan idan aka zo aka yi sallah tare da liman, aka zo ga witiri sai ka tahiya ka, to ba ka samu wannan falalar. Amma duk wanda ya sallah tare da liman, aka yi witiri tare da shi, to Allah zai ba shi ladar wanda ya sallaci wannan daren gaba ɗayan shi. Kenan gini kan wannan, ko da kana son bayan ka huta daga masallaci da dare kai nafila, to ka tsaya kai sallah tare da liman gaba ɗaya. In ka tashi da dare kana iya kai nafilfilolin da za ka yi, amma witiri ne ba za ka maimaita ba, saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce: "La witrani fi lailatin", ba a yin witiri biyu a dare ɗaya. Haka ko da goman ƙarshe aka zo, idan aka zo goman ƙarshe, in ya zamanto tahajjudi, qiyamul layli kake zuwa kai na tahajjudi, to kana iya in kai sallah tare da liman tarawihi asham, kai shafa kai witirinka. Kenan in ka zo qiyamul layli ta dare, to a nan ba za ka yi mai ba, ba za ka maimaita witiri ba. Ko kuma ka ƙyale wannan witirin tare da liman, in ka zo na sallar dare na ƙarshe tare da liman sai kai witiri. Musamman lura da cewa an yi son mutum ya cike sallar shi ta dare da ainihin witiri. To wannan abin da ya shahi aiki na uku kenan daga cikin ayyukan da suke da falala. Mun ga azumi, muka ce yin azumi da kanshi yana da falala. Yin karatun Qur'ani aiki na biyu da ya falala kenan. Na uku, kula da sallah, sallah ta farilla da kuma sallah ta nafila. To sai na huɗu, aiki na huɗu mai lada da yawa a cikin azumi shi ne mai as-sadaqa, sadaka, ko ka ce al-infaqu fi sabilillah, ciyar da mutane saboda Allah. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Sahih al-Bukhari daga Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Abbas yake cewa: "Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi." Annabi alaihi salatu wassalam ya yi kowa kyauta. Allah bai halicci ɗan adam ba wanda ya kyauta irin ta Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Abdullahi Abbas ya ce idan azumin Ramadana ya shigo, to Annabi alaihi salatu wassalam ya yi iska kyauta. Kun san iska kamar bazara misali, idan ta kada a cikin gari ba gidan da ba ta leƙawa. Wato abin da Abdullahi bin Abbas yake so ya ce, a cikin azumi Annabi ya yi yawan sadaka alaihi salatu wassalam, ya yi yawan kyauta, ya yi yawan ciyarwa, sannan kuma kowa da kowa yakan yi ma alheri. To kenan wannan ya nuna cewa ashe idan azumi ya kama, Annabi alaihi salatu wassalam yana ƙara yawan sadaka, yana ƙara yawan kyauta, yana ƙara yawan taimako. To kai ma a matsayinka na musulmi, Idan azumi ya kama, ka ƙara yawan sadaka da yawan kyauta da yawan ciyarwa. Sadaka a cikin azumin Ramadana iri-iri ce. Kun sani a cikin al'ummarmu idan azumi ya kama bukatun mutane sukan ƙaru. Wanda ke cin jikka 100 ga wata kamin azumi, to idan azumi ya shigo waɗannan kuɗaɗen ba sa isar shi. Na ɗaya dai 'yan kasuwa da yawan su idan azumi ya kama kayan su ƙara musu tsada suke. To kenan kaga mutane na da ƙarin buƙatar kuɗi. Sannan kuma a cikin azumi yana daga cikin abubuwan da mutum ke buƙata ɗoriya akan abin da ya saba da shi, abincin buɗe baki, abinci na buɗe baki. Da haka mutum ya zamanto kana yawaita sadaka a cikin watan azumin Ramadana da yawan ciyarwa. Ba mai azumi buɗe baki, mutum ya ba mai azumi buɗe baki, wannan yana daga cikin abubuwan da suke da falala masu mahimmanci sosan gaske wanda bai kamata ba musulmi ya yi sakaci game da su. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam yana faɗa hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito yake cewa wanda duk ya baiwa mai azumi buɗe baki to za a baka kwatankwacin irin ladar shi. Irin ladar da aka bashi ta azumi, in ka bashi buɗe baki to irin wannan ladar za a ɗauko a baka. Kina idan ka ciyar da mutum 10 misali ko mutum 20 kai musu buɗe baki, to kamar dai bayan naka azumi za a baka ladar azumi 20 kuma. To kun ga wannan yana da me? Yana da falala. Kuma a wajen buɗe baki abinda aka hiso shine ka baiwa mutum buɗe baki wanda zai ci ya sha ya ƙoshi. An fahimta? Amma in ka bashi abin da ba zai ishe shi ba ya ci ya sha ya ƙoshi, to wannan ba yana da falala. Amma falalar ba ta kai ba in ka bashi cikakken buɗe baki. Da haka akwai ababen da bai kamata musulmai su yi wasa da su ba. Yanzu kamar misali a irin ƙasashenmu, glass, wannan kankara da ake sa a cikin ruwa a sha, yana daga cikin abubuwan da mutane ke buƙatar su sosai, musamman ga azumi ana zafi sosai. To Annabi alaihi salatu wassalam ya gayi cewa afdalus sadaqat ko afdalus sadaqa saqiyul ma'i, shayar da mutane ruwa shine sadaka wadda ta hi falala. Idan misali zaka iya idan azumi ya kama ka rinka yin glass, ka rinka raba ma talakawa saboda su yi buɗe baki, ko kuma ka yi ruwan sanyi ka rinka kai masallaci mutane na sha suna amfana. Saboda wannan yana daga cikin ayyuka na lada wanda bai kamata mutum ya kula da su ba, bai kamata mutum ya yi sakaci da su ba. Da yawa za ku ga idan azumi ya kawo, musamman ɓangaren mata, kun yi damuwa da kowa ta buɗe firigo ta yi glass ta saida ta samu kuɗi. Alheri ne, ba haramun bane, yana da kyau. Amma a cikin firigon nan naki wanda kike tara kuɗi, mutum nawa kike baiwa buɗe bakin glass? Ya kamata in kin samu kuɗi kin tara, to lahira ma ki tara lada. Kenan a haɗa neman kuɗin da neman me? Da neman lahira. A ƙara ga neman kuɗin ga kuma neman aljanna. Da haka yawan sadaka yana daga cikin abubuwan da ya kamata musulmai su kula da su a cikin watan Ramadana. Shi yasa ma za ku ga akwai mutanen da ya kamata mu ƙara kula da su a cikin watan Ramadan, kamar marayu. Akwai wayanda marayu ne suna buƙatar a kula da su, musamman idan an zo ƙarshen Ramadan. Kowa a gidanka za ka yi ƙoƙari kai ma 'ya'yanka tuhon sallah, amma marayu mahaifinsu ya rasu, kenan ya kamata ka kula da waɗannan marayun idan Allah ya baka ikon taimaka musu. Ko gun misali uwayen marayu, so da yawa cikin al'ummar mu daga cikin abun tausayi wanda ke ba mutum tausayi, za ga galibi idan mutum ka mutu, 'ya'yanka wahalarsu da ɗawainiyarsu za a ƙyale matarka da su. Sai ka ko idan mace mijinta ya rasu, ita ce kwaɗi tashi na taga ta ciyar da 'ya'yan nan, ta musu tarbiyya, ta kula da karatunsu har sai sun girma. Matan in sun kai girma, ita ke kula da ɗawainiyarsu da kula da aurensu, yi musu kayan ɗaki, duk zai dawo a kanta. So da yawa zaka isko in dai ka mutu, in ba kuɗi ka bari ba, ƴan uwansu ba ruwan, ƴan uwanka ba ruwansu da ƴaƴanka. Amma in kaga an nace wannan ƴaƴan ƙanina ne, ƴaƴan wana ne, to ka mutu ka bar kuɗi. Amma in baka bar komai ba, danginka duk sai su watse, sai su bar matarka da yaran.
Shi yasa sai ga wata sai ta koma tana talla, wata ta yi soye-soye, soyan fanke, wani dahuwa, wani me, saboda me? Dan ta kare mutuncin ta da mutuncin 'ya'yanta. To irin waɗannan marayu da irin waɗannan mata wanda aka bar ma wannan nauyi, idan watan Ramadana ya kama, yana daga cikin irin waɗanda ya kamata a taimaka ma. A bar ta alal aƙalla ita ma ta sarara ta yi ibada. Tsawon shekara tana sana'a, ya kamata a ce ta samu tallafi idan Ramadana ya kama, ko da dan alfarmar azumi ta samu lokaci wanda za ta tsaya ta yi ibada, ita ma ta samu ta huta daga wannan ɗawainiya ɗin. Da haka yin sadaka dai da ciyarwa yana daga cikin ayyukan da suke masu lada. Idan mutum kai sadaka da dala 1, za a linka ma ta kai gida 10, a linka ma ta kai 700, a linka ma har ta huce sama da haka. Sannan aiki na biyar daga cikin ayyukan da suke da yawan lada a cikin watan azumin Ramadana, addu'a, yawan addu'a. Addu'a. Allah Maɗaukakin sarki yana daga cikin ibadodin da ke birge Allah, wanda Allah yake son su, yawan addu'a. Shi yasa ma Allah Maɗaukakin sarki in baka roƙon shi, hushi yake da kai. Ɗan adam in kana roƙon shi, ƙosa yake da kai. Ɗan adam da zaka zo kullum ka ce wani cika hannunka da ƙasa ka bani, in ka zo ya cika hannu ya baka, ka dawo gobe cika hannunka da ƙasa ka bani, ya cika ya baka. Banda gobe in ka dawo zai ce maka me? Kai baka da hannu ne? Ka duka ka ɗiba ma kanka. Zai yi hushi ya ƙosa da kai. Amma shi Allah madaukakin sarki in baka roƙon shi, hushi yake maka. Shi yasa ya zo a cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito cikin Al-Adab al-Mufrad, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man lam yas'alillaha yaghdab alaihi, wanda baya roƙon Allah, Allah hushi yake mishi. Sannan malamai sukan ce duk lokacin da ka ji a ranka Allah ya kimtsa ma yi addu'a, to alamar cewa Allah zai karɓa ma ne. Duk lokacin da ka ji a ranka cewa bari in yi addu'a, to alamar cewa za a buɗe maka ƙofar alherin ne. Ibnul Jauzi, wani daga cikin manya-manyan malaman musulunci, Ibnul Jauzi yana da wata magana da ake rawaitowa daga gare shi. Ya ce idan ka zo ka roƙi Allah, ka nemi wata buƙata a gurin shi, ka roƙa, ka roƙa, ka roƙa, sai ka ga abin nan da ka nema ba a baka shi ba. Ya ce to ka yi ma Allah irin yadda yara ke ma iyayensu. Idan uwa ɗanta ya zo ko ‘yarta ta zo, ba ni kaza mamma, sai kika ƙi bata ko kika ƙi bashi, ya yaron zai yi? Zai kushe da kuka, ya ta birgima, sai an ɗauko shi an koma lallashin shi a bashi abin da ya nema. Ya ce to idan ka roƙi Allah bai baka abin da ka nema a gurin shi ba, to ka kushe mai da kuka irin yadda yara suke. Saboda Allah yana son ya ga ka marairaice, ka kankantar da kanka, ka nuna cewa baka da kowa sai shi, to a lokacin ya yi sauraron ka. Dan haka Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wanda suke girman kai ba sa roƙon Allah, Allah ya ce za mu shigar da su jahannama suna kaskantattu. Saboda kai baka ishi kanka ba. Babu lokacin da zaka ce kai ka wadatu daga Allah. Wannan kun ga daga cikin kurakuran da ake samu ga mutane da yawa cikin mu ba su addu'a sai suna cikin matsala. In ga mutum ya yawaita sallah, ya yawaita addu'a, to ya shiga matsala. Ko akwai abin da yake so Allah ya bashi, amma haka kawai dai yayi addu'a ya sai ce a ba shi ba ya da buƙatar komai. To irin wannan Allah ba ya son shi, saboda addu'a ibada ce. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce addu'a'u huwa al-ibada. In kana so ga tsantsar ibada, to addu'a ita ce ibada. Shi yasa ko shirka, babu shirkar da Allah ya yawaita magana a kanta cikin Qur'ani kamar shirkar ka roƙi wani biyan buƙatar da Allah kaɗai ke iya yinta. Shirku du'a, shirka ta addu'a. Sannan kuma daga cikin abin da zai nuna maka cewa addu'a na da muhimmanci a cikin watan Ramadana, in ka ɗauki ayoyin da suka zo suratul Baqara suna bayani game da azumi da watan azumi da dokokin azumi. Allah yana cikin bayanin azumin sai ya yanke bayanin, sai ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi, har zuwa ƙarshen ayar. Yana gama ayar kuma sai ya dawo ya ci gaba da bayanin azumi. Kenan wannan yana nuna cewa addu'a a cikin azumi tana da muhimmanci.
Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa mutane guda uku idan suka yi addu'a Allah zai karɓi addu'arsu. Ya ce daga ciki akwai mai balaguro, duk wanda ya shiga balaguro Allah yana karɓar addu'ar shi. Daga ciki akwai addu'ar iyaye, duk wanda yake ma 'ya'yan shi addu'a Allah zai karɓa. Abu na uku shine mai azumi. Daga lokacin da ka ɗauki azumi har ka buɗe baki, in kai addu'a Allah yana karɓa, wannan ba shakku a kai. Daga cikin kuskuren da mutane suke da na fahimta, akwai wanda za ga in ya ɗauki azumin baya addu'a sai ya zo buɗe baki kawai. Wannan kuskure ne. Azumi a cikin watan gaba ɗaya lokacin addu'a ne. Azumi idan ka ɗauke shi kuma cikin watan Ramadana ko ba cikin watan Ramadana ba, in dai kana da azumi garanti kake da gurin Allah cewa zai karɓi addu'arka. Amma hadisin da ke nuna cewa in mutum ka zo buɗe baki in kai addu'a za a karɓa, shi wannan hadisin bai inganta ba. Amma hadisin da ya inganta shine mai azumi ana karɓan addu'ar shi. Sannan mun gayi cewa azumi yana da falala, watan azumin kenan kaga dukkan shi lokaci ne na me? Na addu'a. To sannan kuma kar ku manta akwai lokutayya da Annabi ya gayi alaihi salatu wassalam da ake yawan karɓa addu'a. Daga ciki in kana sujada, ba inda ɗan adam yake samun kusanci ga Allah ai gaugawar karɓan addu'arka kamar in ka aje goshinka ƙasa kana ma Allah sujada. Hadisi ya zo a Sahihu Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih hina yakunu sajidan. Wurin da mutum ya fi samun kusanci ga Allah sama da ko'ina shine in kayi sujada. Haka Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa amma sujudu fa akthiru fihi min ad-du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Annabi ya ce kun ga sujada, in kun yi ta ku yawaita addu'a saboda ya dace Allah ya karɓa muku. Kenan yin addu'a a cikin sujada yana daga cikin ayyukan da masu falala ne, kuma Allah yana karɓa addu'a a wannan lokacin. Sannan tsakanin kiran sallah da iqama, idan an yi kiran sallah kamin a yi iqama, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la yuraddu du'a'u bainal adhani wal iqama ko bainal adhanaini, ba a mayar da addu'a tsakanin kiran sallah guda biyu, wato tsakanin kiran sallah da iqama. Da an yi kiran sallah kamin iqama ka yawaita addu'a, Allah yana karɓa. Sannan idan mutum ka zo sallah ka yi tahiyya, ka yi salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, ka nemi tsari daga ababen nan guda huɗu, ka yi da komai, ba abin da ya rage sai sallama, to kar ka sallame, kai ta addu'a. Shi ma wannan gurin yana daga cikin wuraren da Allah yake karɓa addu'a. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa Allah yana karɓan addu'a a ƙarshen salloli na farilla. Kun ga da yawa daga cikin mu ya suke yi, sai mutum ya yi da sallar farilla sai daga hannu ya yi addu'a. Ba haka ake yi ba. A sunna za ka yi addu'ar ne kamin ka sallame, saboda in ka sallame sallah ta farilla ba addu'a aka ce kai ta roƙo ba, zikirai aka ce kai. Fa idza qadaytumus salata, in kuka yi da sallah, fazkurullaha, akwai ainihin ambaci Allah. Kenan kamin ka sallame sai kai ta yin addu'a. Sannan kuma daga cikin lokacin da Allah yake karɓan addu'a, kun ga akwai as-sulusul akhir min al-layl, lokacin ƙarshe na dare. In ka kasa dare gida uku, to kason na ƙarshe, to wannan lokaci ne wanda Allah yana karɓa addu'a. Shi ne wani lokaci? Lokacin sahur. Lokacin sahur yana ciki. In kai sahur kai ta addu'a, saboda lokaci ne wanda mai Allah yana karɓa addu'a. Bal kun san da cewa Allah ya gaya a cikin Qur'ani yake cewa masu imani suna sallar dare, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfiruna. A lokacin sahur masu imani suna yawaita istighfari, roƙon gafarar Allah. Sannan kuma Allah ya ce wal mustaghfirina bil ashar, masu imanin nan su ne mutanen da suke roƙon gafarar Allah da istighfari a lokacin sahur. Idan lokacin sahur lokaci ne na addu'a, ya kamata a ribace shi. To sannan kuma ƙarshe a falala shi ne hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan aka zo kaso na uku na ƙarshen dare, Allah da kanshi yana saukowa ya zo sama ta duniya, Ya ce man yas'aluni fa u'tiyahu, ina mai roƙo na wani abu in bashi. Man yad'uni fa astajiba lahu, wa zai kira ni in karɓa mai kiran shi. Kun ga wannan me Allah da kanshi yake cewa wannan, wa zai roƙo ni, wa zai roƙe ni in bashi, wa zai kira ni in karɓa mai. Man yastaghfiruni fa aghfira lahu, wa ke so in gafarta mai zunubai da kurakurai da laihin da yayi in gafarta mishi. Kun ga ashe wannan sai nuna me? Sai nuna cewa addu'a tana da muhimmanci a wannan lokacin. To ya kamata ba in lokacin sahur yayi ba kawai kai ta cika ciki kai kwana, ka ci abin da zaka ci, saboda sahur ibada ce kuma ana samun lada da albarka a ciki. Amma daga cikin abubuwan da ya kamata ka yi akwai kula da addu'a a wannan lokacin, saboda Allah baya mayar da addu'a. To sannan in kun ƙara da abin da muka gani a baya cewa Allah yana karɓar addu'ar iyaye. Da yawa daga cikin uwaye in azumi ya kama, ya kamata a ce kuna yi ma 'ya'yanku addu'a. Kai taima 'ya'yanka addu'a, Allah ya tsare su, Allah ya ba su ilimi, Allah ya ba su zaman lahiya, Allah ya tsare maka tarbiyyar su, Allah ya sa ka da su lalace. A kai ta musu addu'o'i, saboda me? Kana da garanti cewa Allah yana karɓar addu'ar iyaye. Da haka duk waɗannan ababe ne da ke nuna maka cewa addu'a a cikin azumi tana da muhimmanci. Sannan ɗoriya akan wannan, ga addu'a da ake cikin witiri. Ya ga zuwa na witiri ƙarshe yana addu'a wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya koya ma ɗaya daga cikin jikokin shi ya rinka yin Allahumma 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 hadini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini wasrif anni sharra ma qad, har zuwa ƙarshe. Sannan a goman ƙarshe na Ramadana ka yawaita addu'a, musamman lokacin neman daren Lailatul Qadri. Ai kun ga har Aisha ta tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, tace idan daren Lailatul Qadri ya kama, ni ya kamata in rinka yi? Sai ya ce mata ki rinka cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai Ubangiji ne mai afuwa, Allah kai mini afuwa. Kun ga duk wannan ya nuna cewa addu'a a cikin azumin Ramadana tana da falala. Da haka duk abin da kake so ga Allah ka roƙe shi a Ramadan. Idan kuɗi kake so, ko wani rashin lahiya ya dame ka, ko matsalolin zamantakewa na aure suka dame ka, ko kuwa a aure ma ne mutum yake nema, namiji ko mace, ko ayanka kake so ka yi ma addu'a, duk abin da kake so ka gaya ma Allah kuma zai karɓa maka. Sannan ibada ta gaba daga cikin ibadodi waɗanda suke da falala sosai a cikin watan Ramadana shine neman daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadri wata garaɓasa ce da Allah ya yi ma wannan al'umma. Yayin da ya zamanto Annabi alaihi salatu wasalam ya ga cewa ita wannan al'umma galibi rayuwar mu ba ta huce shekara 60 zuwa 70 ɗin nan. To sai Allah ya muna kyauta da wani dare wanda ake kira daren Lailatul Qadri. Wato dare ne wanda a cikin shi Allah ke kaddara duk ababen da suke wakana, suke gudana. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A cikinta Allah yake zartar da duk wani hukunci da yake hukunta. Abinda zai faru gare ka tsawon shekara, abinda zai faru a duniya tsawon shekara, a daren Lailatul Qadr Allah yake kaddara shi. To yin ibada cikin wannan daren tana da muhimmanci, amma Allah cikin hikimar shi sai ya ɓoye daren, bai ga wani dare ba ne. Ya zo a Sahihul Bukhari, Annabi alaihi salatu wassalam ya hito, an ba Allah ya gaya mai daren da za a yi Lailatul Qadri, sai ya ce bari in hito in gaya masa habbai. Ya hito sai ya isko dan sahabbai na rigima, kaya kaya kaya, ana turkici. Sai Annabi ya tsaya warware wannan rikicin. Ko da aka ida wanda dare ne za a yi Lailatul Qadr, sai kuma ya manta. Sai ya ce da an sanar da ni daren Lailatul Qadr wani dare ne, amma waɗannan da suka yi rigima dalilin shi na manta, an ɗauke min hukuncin. Kinan sai zamanto an ɓoye. Amma sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce in kuna so ku samu daren Lailatul Qadri, ku nemi daren Lailatul Qadri a cikin 10 na ƙarshe. A cikin 10 na ƙarshe kuma ya ce ku neme shi a cikin kwanaki da suke mara empire, kamar daren 21, 23, 25, 27, 29. Sannan kuma a cikin darukan waɗannan na mara na witiri an yi sa ran samun ta daren 27, amma ba a ce ma ba kullum daren 27 take. Dan akwai masu kuskuren da Mutum sai ya kwancin shi cikin Ramadana, sai an zo daren 27 sai ya ce mun zo daren Lailatul Qadri. Ba haka ba ne. A zamanin Annabi alaihi salatu wassalam an saba a yi daren Lailatul Qadri a ranaiku ko a darukan da ba na 27 ba, kamar daren 21. Haka daren 23 yana daga cikin darukan da ake sa ran su zamanto daren Lailatul Qadri sosai. In kana so ka samu daren Lailatul Qadri, abin da za ka yi shine ne duka kwanakin nan 10 ka rayar da su. Sannan Allah ya ga ya ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Daren nan na Lailatul Qadri shi kadai ya yi wata 1000 falala wanda ba na watan daren Lailatul Qadri ba. To kaga ko in kai lisahi, wata 1000 za su baka shekara 83 da watanni. Wato ibadar dare guda za ta yi daidai da ibadar shekara 83 har da watanni. Kaga wannan bai kamata ba musulmi ya sakaci a kai. To a cikin daren Lailatul Qadri kaga ana yawaita sallah, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ga hadisin Bukhari ya ce man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya tsayu a daren Lailatul Qadri saboda imani da kwaɗayin lada a gurin Allah, za a gafarta mai zunuban shi. Kenan daren Lailatul Qadri ana yawaita sallah a ciki, sannan kuma ya kamata ka yawaita karatun Qur'ani a ciki, sannan ya kamata ka yawaita zikiri a ciki, sannan ya kamata ka yawaita addu'o'i a ciki da sauran abubuwan da ake na ibada a cikin wannan daren. Ko da mace tana jinin al'ada, in daren Lailatul Qadri, in kwanakin neman daren Lailatul Qadri suka yi, ta yawaita ibadodi waɗanda mace mai al'ada ke iya yi, kamar misali yawaita zikiri ko kuma karatun Qur'ani. Tunda mace mai al'ada ba cewa ake ba ta karanta Qur'ani, cewa ne ake ba ta ɗaukar Qur'ani, amma tana iya karantawa abin da ta hardace akan ta za ta iya karanta, ko kuma Qur'anin da ba shi kadai ba ne. Kamar za ku ga akwai Qur'anan da suna haɗu da tafsiri, kamar irin Qur'anin da zaka samu yana tare da fassara ta Hausa, ko kuma yana da traduction ta Faransai, yana da translation na Ingilishi. To irin wannan mace za a iya ɗauka shi ta karanta. Ko kuma yanzu wannan sauƙi da Allah ya kawo, portable na cikin waya, mace na iya ɗauka ta karanta a cikin daren Lailatul Qadri ko ma daren da ba Lailatul Qadri ba. Da haka wannan da yana nuna cewa neman daren Lailatul Qadri yana daga cikin ibadodi masu falala, ibadodi masu falala. Sannan kuma ibada ta gaba daga cikin ibadodi wanda suke da falala a cikin watan Ramadana, nisantar zunubi. Nisantar zunubi, wannan aji da kyau. Barin saɓon Allah, nisantar zunubi ibada ce. Musulmi ya zamanto baka ƙarya, baka gulma, baka annamimanci, baka sata, baka shan giya. Waɗannan abubuwan da kake bari wanda ba su da kyau, baka sauraron kaɗe-kaɗe da raye-raye, waɗannan abubuwan in ka bar su da niyyar tsoron Allah ya sa ka bar su, dukkan su lada ake baka. An fahimci wannan? Aikin lada ba ya taƙaita ba ne kawai da yin sallah da azumi da hajji da zakka. A'a, daga cikin ayyukan lada, barin saƙon Allah saboda Allah, wannan za a baka me? Za a baka lada. Shi yasa ya zo a hadisin da Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku yayi niyyar aikata zunubi, mutum ne ya so ya saba Allah, amma kuma sai ya hwasa, ma'ana ya ƙi yin zunubin saboda tsoron Allah, tsoron Allah ya hana shi zunubin bayan ya ɗauki niyyar yayi, to kutibat lahu hasanatun, Allah zai sa a rubuta mai lada, za a rubuta ma kyaukyawa. Saboda me? Ka bar zunubin saboda Allah madaukakin sarki. Sannan kuma ku lura, Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Duk wanda cikin azumi kana azumi amma baka bar ƙarya ba, baka bar shaidun zur ba, to Allah baya da buƙatar azuminka. Ma'ana duk mutumin da yana azumi amma azumin shi bai hana shi saƙo, yana azumi amma yana ƙarya, yana azumi amma yana gulma, yana azumi amma yana cin naman mutane, yana azumi amma yana saɓo, yana azumi amma Yana abubuwan da Allah baya so. To wannan mutuma za a wayi gari da yunwa da kishirwa kawai kake ini da su, sai ya zamanto wannan zunuban sun canye maka lada. To kun ga me yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna wa mai azumi ya nisanci sabon Allah? Saboda nisantar sabon Allah cikin azumi yana da falala mai girma. Kai har ta kai inda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa idan ɗayan ku yana azumi, in wani ya tsokane shi fitina, kana azumi wani tsokane ka, yana so ku yi rigima ko kuna so ku yi waɗa, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce fali yaqul inni sa'imun, ka ce wa mutumin ni ina azumi, ba na rigima, ni ina azumi. Kenan kaga wannan ya nuna cewa mai azumi a cikin azumi ya kamata ya nisanci sabon Allah, saboda yana daga cikin ibadodi waɗanda suke da falala barin sabon Allah cikin wata azumin Ramadan. Ya jama'ar musulmai, akwai da yawa daga cikin mutane ga azumi zaka ga suna sabon Allah. Za ga mutum ne yana da azumi amma yana cin haram, wani ma da haram yake buɗe baki. Wani kuma za ga ana zuwa buɗe baki zai kunna ɗan taba daga cikin maza, ko kuma wanda zaka ga bayan sun sha ruwa ma za su zo su yi ta sabon Allah, su yi ta shan giya ko zinace-zinace ko abin da ya kama da wannan a cikin watan azumin Ramadana. Ko kuma mutum yana azumi yana sauraron kiɗa, ko mutum yana azumi yana ɓata lokaci. Yanzu akwai wanda in azumi ya kama ba su da aikin komai sai kwana, ya kwanta, in an ci sa'a ya tashi ya yi sallah ya koma kwana, ya yi sallah ya tashi ya koma. Akwai wanda ma kwanan ke hana su yin sallah sai lokaci ya hita, wanda wannan babban kuskure ne. Ko kuma shaidanun da ke satan lada ta mutane. Yanzu za ku ga kusan duk wani gidan talbiji idan azumi ya tunkaro za ka ga suna kirkiro fina-finai. Sai ka samu wani dukkan azumin shi ba abin da yake sai kallon tele, dukkan azumi ba abin da yake sai kallon fina-finai, dukkan azumi ɓata lokaci kawai. Wanda wannan bai dace ba ga mai azumi. Aiki ne na lada mutum ya nisanci saɓon Allah a cikin dukkan rayuwar shi, musamman musamman a cikin watan azumin Ramadana. Haka daga cikin ayyukan da suke da yawan lada a cikin azumin Ramadana akwai al-i'tikaf. Akwai i'tikafi. Me i'tikafi? I'tikafi shine mutum ya rabu da duniya da alaƙoƙinta da komai, ya zo ya tare a masallaci, ya yi ta sallah, ya ta karanta Ƙur'ani, ya yi ta zikirai da ibada. Wanda Allah madaukakin sarki ya shar'anta itikafi a cikin Ƙur'ani, yace wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahhira baiti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Allah ya ce ma Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il, ku tsalkake ɗaki na, wato ɗakin Ka'aba, domin wanda suke zuwa su rinka ɗawafi da kuma wanda za su rinka i'tikafi da wanda suke ruku'i da sujada a ciki. Haka a wata ayar a Suratul Baqara, a dai Suratul Baqara, Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Ku maza idan kuna azumi kada ku rinka cuɗanyar matanku a lokacin da kuke itikafi a cikin watan azumin Ramadana. Kar ku yi cuɗanya da matanku, wato alaƙoƙi da ake samu tsakani na mata da miji a lokacin da ake itikafi, to ana ƙaurace ma wannan. Kenan kun ga wannan ya nuna cewa ana itikafi. Sannan ma ya zo a hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance in kwana 10n ƙarshe suka zo na Ramadana to yakan yi itikafi. Haka yake duk 10n ƙarshe a Ramadan yakan baro gidan shi ya dawo masallaci ya zauna, ya ta ibada, karatun Qur'ani, yawaita zikiri da sauransu, sai an yi da kwanan nan 10 sannan sai ya koma gida. Har ta kai inda matan Annabi alaihi salatu wassalam su ma suna yi, sukan zo masallaci su yi itikafi. Har ta kai inda bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam matan shi sukan yi itikafi a cikin masallaci. Da haka itikafi da maza da mata duka suna yi, da maza da mata. Sai dai in mace za ta yi itikafi sai za ta cika sharuɗa guda uku, sai za ta cika sharuɗa guda uku ko kuma sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko ya zamanto itikafin da za ta zo, za ta zo ne don ibada saboda Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai ta nemi izini. Mace ɗayan biyu ne, ko dai ya zamanto tana gidan iyayenta ko ya zamanto tana gidan mijinta.
Idan tana gidan iyayenta, bai halatta ta je ta i'tikafi sai da yardar iyayenta. Idan tana gidan mijinta, bai halatta ta je ta i'tikafi sai da izinin mijinta. Wannan na biyu kenan. Na uku, inda za ta yi i'tikafi ya zamanto akwai aminci, don saboda kada ta zo i'tikafi wani fasiki ya kama ta hari. Da haka idan akwai masallaci irin masallatayen da ake tsara i'tikafi wanda akwai aminci da kwanciyar hankali da natsuwa, kuma mace ta samu izini a gurin mijinta ko gurin iyayenta, kuma ya zamanto i'tikafin ne za ta zo ta yi dan Allah, to ya halatta ta yi i'tikafi. Shi yasa wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masahabbai, dama akwai 'yan ruwa da ake mishi cikin masallaci wadda cikin ta yake shiga ya itikafi. Ya ce masahabbai, ku je ku buga min ruwa, zan shiga itikafi. Shikenan sai ɗaya daga cikin matan ta zo ce, ya Rasulullah, tunda za ka yi itikafi, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, ni ma ba ni dama in yi itikafi. Sai ce, je kiki, ba laifi. Ɗaya daga cikin matan ko da ta ga an buga runhuwar Annabi alaihi salatu wassalam, sai ta ce, to ita kuma wacce ruwa ta bi ta wace? Ta ce ita wanda ta ce, to ni ma a buga ni. Ita ma aka buga mata. Guda ma ta leko ta ce, ya na ga runhuwa uku? Aka ce, a da ta Annabi, da ta wance, da ta wance. Ita ma kishin ya motsa, ta ce ni ma ku buga ni. Da Annabi ya hito alaihi salatu wassalam, sai ya ga ga ruhuna nan an buga, ga runhar Aisha, ga runhar Hafsa, ga runhar Ummu Salama. Ya ce, waɗannan ruhuna na mine ne? Aka ce duka matanka ne suka ce ai masu ma za su yi itikafi. Ya ce, albirra aradna, ku yanzu nan kuna ganin dan Allah ne suka yi wannan, wato tsantsar ibada ce ta kasu, ko kishin da ya motso? Ya ce, to ku kwance tawa, ni itikafin ma na hwasa. Da haka sai ya hwasa itikafi a wannan lokacin, saboda me? Ya ga matan shi sun shigo da kishi a cikin me? Itikafi. Kun san mata bayin Allah, su ko ina kishin nan sai ya zo, ko a ibada. Yanzu dai wannan itikafi ne, amma tun da wance ta yi, to ni ma sai na yi. Yanzu aka samu mace da ba ruwanta da ƙiyamun laili, ba ruwanta da sallar dare, amma da ta ga kishiyarta ta zo itikafi, ko da ta ga ta zo sallar dare, ta ce to ita ma sai ta yi. Ai tun da dai aka bari wance ta je, to ni ma sai na je. To ba ibada da wannan manuwar. Ibada in za ka yi, ba za ka yi ba ne da sunan kishi ko don wani abu, za ka yi ibada ne saboda Allah. In ba ka yi ibada don Allah, Allah ba zai baka lada ba. Saboda Annabi alaihi salatu wasallam ya ga ya ce, innamal a'malu binniyat. Allah yana hukunta aikin ka ne da niyyarka. In ka yi dan Allah, ya baka lada. In ka yi dan kishi ko kuma dan neman duniya ko dan ayabe ka, to wannan ba za ka samu lada ba. Da haka i'tikafi dai yana daga cikin ayyukan da suke masu lada wanda musulmai ke iya yi a cikin wannan wata na azumin Ramadana idan ya kama. Sannan kuma abu na ƙarshe wanda da shi za mu rufe, daga cikin ibadodi wanda suke da lada a cikin watan azumin Ramadana, akwai zuwa umara. Yin umara yana da ɗimbin lada mai yawa a cikin watan Ramadana, wanda hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim daga Abdullahi ibn Abbas. Wata mata a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, shi ne bayan Annabi ya dawo daga aikin hajji, sai Annabi yake ce mata, wance, mi ya hana ki ki je ki aikin hajji tare da mu? Saboda lokacin da Annabi ya ta hajji, mutane sun yi tare da shi, da maza da mata. Ya ce, amma ke wance baki je ba, me yasa baki je kika yi hajji tare da mu? Wata mace ce daga cikin matan Madina, ta ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ai abin da yasa ban je ba, ba mu da abun hawa ne isasshe. Ta ce a gidanmu kawai raƙumi biyu ne gare mu. Da haka ‘ya'yanta, ɗanta guda da mijinta, su suka je suka yi aikin hajji, ita ba ta da abun hawan da za ta je. Sai Annabi alaihi salatu wassalam, wato sai ta gaya mishi cewa raƙumin nan raƙumi biyu gare su, ɗaya shi ake ayyuka da shi tunda suna da gona da ake shayarwa da sauransu, guda da shi ake shayarwa, ake ɗawainiyar noma, guda kuma mijinta shi da ɗanta sun tahi hajji da shi. Sai Annabi ya ce mata, to idan watan Ramadana ya kama, ki je ki yi umara a cikin shi, saboda yin umara a cikin watan Ramadana ladarta daidai take da hajji. A riwayar da ke cikin Sahihu Muslim, sai Annabi yake cewa mutum ya je ya yi umara a cikin watan Ramadana Daidai yake da wanda ya yi aikin hajji tare da manzo Allah alaihi salatu wassalam. Kenan kun ga wannan ya nuna cewa idan musulmi ya samu dama, ya samu iko na iya yin umara a cikin watan Ramadana, to ka je ka yi wannan umara, tana da aiki wanda yake tana da falala da ladar take mai girma. Wannan a nan ya kamata mu tsaya, sai faɗakarwa ta ƙarshe da za mu yi shi ne daga cikin ayyukan lada wanda mutane ba su cika ɗaukar su aikin lada ba. Za ga idan watan azumi ya kama, mata manya da ƙanana ba su da dama, za su shagaltu da ayyukan gida, share-share, wanke-wanke, dahuwar abinci, shirya kayan buɗe baki da ɗawainiyar gida wanda ake yi na kayan buɗe baki. Da yawa daga cikin mata ba su ɗauki wannan ibada ba, wanda in kika kyautata niyyarki, wannan ɗawainiyar wanda kike yi a gidanki na dahe-dahe da toye-toye da ƙone-ƙone da murje-murje da lemuhari da ji da zoɓo da menene, waɗannan ayyukan dukkansu in kin kyautata niyya a matsayin ibada ce, lada ake baki. Saboda hidimar mace ga mijinta ko hidimarta ga gidanta, wannan aiki ne na lada. Da haka yana daga cikin abubuwan da ya kamata mata su kyautata niyya a kansu, da ana ba da lada a kai. Kuma yana daga cikin ayyukan da ya dace maza su jinjina ma mata a kansu, su yi musu godiya a kai. A lokacin da kai ka gaji irin bayan la'asar ɗin da baka son ma magana, ita kuma a lokacin aikin ta yi, da kishirwar da gare ta, da wahalar da ke gare ta, da ɗawainiyar da ke a kanta, duk da haka za ta tashi ta girgije, ta dafa wannan, ta soya wannan, ta gasa wannan, ta ƙora wannan, ta murza wannan. Saboda me? Saboda kamin a yi buɗe baki ya zamanto an samu abin da za a ci, an samu abin da za a sha. Da haka muna ƙarfafa mata akan waɗannan ayyuka ɗin. Allah ya saka muku da alkhairi kan wannan ɗawainiyar wadda kuke yi da mu a lokacin da azumi yake kamawa. Duka duka nan a nan ya kamata mu kwana. Hada wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Yu'zi ne nan ko me?
La, yu'zi ne kuma.
Yawa. Hukuncin ma hukumu insanin yu'zi jiranahu, hukuncin mutumin da yake cutar da makwabtan shi, ko kuma mutumin da, na'am, me hukuncin mutumin da yake cutar da makwabtan shi ko kuma ya rinƙa musu hushi ba da dalili ba? Yana daga cikin abubuwan da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi rantsuwa a kansu, rantsuwa har sau uku. Ya ce, "Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min." Ya yi rantsuwa har sau uku. Ya ce, duk mutumin da makwabcin shi bai kuɓuta daga sharrin shi ba, bai da imani. Da haka makwabcinka haramun ne ka cutar da shi, ko da magana, ko da aiki, da ma koma mene ne. In aka ce makwabci, tun daga makwabci na cikin gida har na waje, mata da miji makwabtan juna ne ai. Matarka makwabciyarka ce, mijinki makwabcinki ne, haramun ne ki cutar da shi, haramun ne ya cutar da ki. Kishiya da kishiya makwabta, haramun ne ki cutar da kishiyarki. Haka makwabci na gida da gida, ga makwabci da makwabta na gida da gida, wannan dukkan shi haramun ne. Kuma mutum ka san da cewa duk wanda kake cutar da shi, in dai ba yahe ma yayi ba, in an zo lahira, wallahi cikin sallarka da azuminka da ibadun da kake ciki ake ɗibawa a biya shi. In ma baka da lada, to za a ɗauko cikin zunubin shi a ɗora maka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, mala'ika Jibril ya yi ta min wasiya game da makwabci, har sai da na yi tsammanin cewa in dai na mutu zai cewa makwabci zai ci gado na. Da haka cutar da makwabta haramun ne. Tambayar ta biyu, na fahimce ta da kyau, shine mace ce take da emasi, me hukuncin azumi game da ita? Idan mutum yana da rashin lahiya, ko ma wani iri ne, emasi ne ko ma mene ne, rashin lahiya iri uku ne. Akwai rashin lahiyar da kana da shi amma bai hana ka azumi. An fahimta? Kamar mutum ne yana da mura, misali, ko yana da wani ɗan ciwon kai da ke damuwar shi wanda bai hana azumi, to wannan wajibi ne kai azumi. Rashin lahiya na biyu shine kana da rashin lahiya ba ka iya azumi, amma kuma ana sa ran za ka warke.
To irin wannan sai a jira in mutum ya warke sai ya ramka azumi. Kamar misali mutum da cikin azumi fali ta buge shi, fali ɗin nan ta buge sai zaman to bai iya azumi. To kaga ta dalilin wannan zai iya ya aje azumi, amma daga baya zai ramka, ba ciyarwa zai ba. An fahimta? Ko kuma kashi na uku na rashin lahiya shi ne mutum ne bai da lahiya kuma cutar shi ba a san maganin ta ba, bai da lahiya, ba a sa ran zai warke, kuma bai iya yin azumi. To irin wannan sai ya rinka ciyarwa, duk azumi ya ciyar. Ciyarwa din ya ake yin ta? Al-Imam Malik ya ce mudu ɗaya ake bayarwa na abinci. Waɗansu malamai kuma sukan ce rabin tiya, mutum ya ba da rabin tiya ɗin shi yayi, ko kuma ya dafa abinci ya gayyato mutane su ci su ƙoshi, kamar yadda Abdullahi, kamar yadda Anas ibn Malik yake yi. An fahimta? Zai iya ba da farkon azumi abinci ko kuma ƙarshen azumi, duk yana iya ya bayar, ba matsala ba ce. Sai tambayar da ke cewa wai mace ce take da 'ya'ya tawaye wanda watannin su 6, shin tana iya yin azumi da su ko ba ta iya ta yi azumi? Mace mai shayarwa ta kasu gida biyu. Akwai mace da tana da yawan nono wanda ko tana azumi ɗanta ko ‘yarta za su sha su ƙoshi, ko kuma ko tawaye ne za su sha su ƙoshi, ko kuma a'a suna da ikon tallafa ma yaran da madara, irin madara da ake siya a rinka ba yaran. In akwai irin wannan shi kenan sai ta yi azumi sai a rinka ba su madara. Amma in ya zama to ba su da ƙarfin sai ma yaran madara kuma nonon ta bai isa, to tana da yanci ta ashe azumi saboda tana shayarwa. Mace mai shayarwa ko mace mai ciki wanda ba su iya yin azumi, in sun aje azumi suna da zaɓi, ko su ramka azumin ko su ciyar. In suka ramka azumi ba ciyarwa, ko kuma su yi azumin kaɗai, ko kuma su yi ciyarwar kaɗai ba tare da shayarwa ba, saboda Abdullahi bin Abbas ya gayi cewa wannan shine sunna da akwai kan mai azumi da mai ciki da mai shayarwa da tsohon da ya tsuhuwa, cewa suna ciyarwa ne. Na'am, sai abin da ya shafi hukuncin mace ta sha magani saboda al'adar da mata suke yi, al'ada ce wadda ɗabi'a ce wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce shay'un katabahu Allahu ala banati Adam. Jini na al'ada abu ne wanda Allah ya dora shi kan mata 'yan Adam, ba cuta bace, ba matsala bace. Kenan in mace azumi ya kama, in tana so ba ta shan komai, in jini ya zo ta bar shi ya zo ba, ta buɗe baki ta ci ta sha, bayan azumi ta ramka. Amma in ta san cewa ita raguwa ce, irin waɗanda ya bi su bashin nan da kyar su biya, ko kuma haka ta zaɓa ga maganin da in ta sha ba za ta yi jini ba, to na ɗaya ya halatta ta sha maganin, amma da sharaɗi shi ne zamanto maganin bai cutar da lahiyarta. In maganin amintacce ne za ta iya ta sha shi, ba matsala ba ne don ta samu ta yi azumi tare da mutane. Ɗaya tambayar ban fahimce ta ba da kyau. Na'am. Sai wannan da ke cewa wai mace ce wadda a duk lokacin da ta yi sahur za ta samu matsaloli, kamar za ta zuciya tana ciwo da sauransu. Asali me ake nufi da sahur? Sahur shine ka samu wani abin da zaka sa a baki ka ci. Idan ya zamanto in ka ci abinci zai cutar da kai, kamar irin masu ilsar ɗin nan, wani zai ce maka in ya ci abinci a wannan lokaci zai zago shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa kai sahur koda da kurɓa ruwa, ka dan sa ruwa ga ver ka sha, wannan kawai ya wadatar. Eh, wannan ma ya wadatar insha Allah. Idan mace tana da al'ada, mace sai misali jinin al'ada ya zo mata a lokacin sallar da bata samu ta yi sallar ba, ya za ta yi? Wannan yana daga cikin abubuwan da mata da yawa suna sakaci a kai. Idan mace lokacin sallah ya shigo ya isko ki da tsalki, Amma sai ya zamanto kamin ki yi sallah sai jini ya zo, to wannan sallah tana nan bashi a wuyanki. Duk da kika tsalkaka kika yi wanka, sai kin ramka wannan sallah ne. Sallah din wadda a cikin lokacin ta baki ba. Idan azhar ce, azhar ce kawai zaki. Idan la'asar ce, la'asar ce kawai zaki. An fahimci wannan?
قبل رمضان أو
Shafa'i da witri? Shafa'i da witri bayanin mu ya gabata.
C'est pendant le mois de Ramadan ou bien c'est plus.
Eh, shafa'i da witri kamar da muka yi bayani, a koyaushe ana yin shi. Ana yin shi a cikin watan Ramadana ko kamin watan Ramadan. Shi yasa muka ce ya daga cikin kuskure mutum ya zamanto baka witri sai a cikin Ramadana kawai. Har muka ce Imam Ahmad ya ce wanda baya witri mutunan banza ne, baya karɓan shaidun shi. طيب، هذا لم أفهمه. Nafila. Na'am, ɗaya tambaya ina ganin tambaya ce kan nafilar da ake a cikin watan azumin Ramadan, ya ake yin ta. Nafiloli a cikin watan Ramadan mun gayi cewa akwai wanda ake wanda suke bin farilla, wannan su rakawoyi 12 ne kamar yadda muka yi bayanin su. In za ka yi witiri tarawihi tare da liman, wannan yadda aka yi su a masallaci haka za ka yi. Amma bayan wannan, in kana so ka yi nafila cikin dare, kawai in ka tashi nafila kace za ka yi. Ko raka'a nawa kake so, kai raka'a biyu ka sallame, biyu ka sallame, biyu ka sallame, biyu ka sallame. Sai witiri. Witiri kuma ana yin shi da salo daban-daban. Witiri ana iya yin raka'a ɗaya, ana iya yin raka'a uku, ana iya yin biyar, ana iya yin bakwai, ana iya yin tara. Kowanne daga cikin su ya ainihin halatta. Yana ganin mu takaita da waɗannan tambayoyin insha Allah. Hada wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Tayyib.